Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku wani ɓoyayyen settings guda ɗaya a cikin developer options. Duk da dai kan cewa na koyar da settings da yawa a cikin developer options, to yau ma zan ƙara zuwa muku da wani sabon settings wanda hankalinka bai kawo ba ko kuma wani ya sani amma bai san amfaninsa. To amma kafin da muku wani abin da Allah, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tawa, ina roƙon alfarma da ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wani ɓoyayyen settings a cikin developer options. To abu na farko da zamu fara yi, zamu zo mu shiga cikin developer options. A duk lokacin da nake koyar da abu a cikin developer options, ko da yaushe ina dawowa farko na nuna wa mutane yaya ma ake shiga nan developer options din, saboda mai dole mu ma sai mun shiga sannan zamu yi abin da zan nuna muku. To abu na farko, idan zaka shiga developer options, sai ka zo ka shiga settings din kan wayarka. Na koyar da yadda ake shiga developer options, amma sai na ƙara nunawa saboda sai mun yi shi zamu yi abin da muke so mu. Sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, ga guri nan da aka rubuta about phone. A kowace waya idan ka je about phone, sai ka danna akai haka. Kana dannawa akai, ga guri da aka rubuta build number nan gurin haka, sai ka danna so shida ko so bakwai da wuri, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun gani, zai ce min in sa pin ɗina. Yanzu pin ya ce min, saboda da akwai pin a wayata shi yasa ya ce na saka. Ina yi zaka ga ya yi min haka. Kun gani, "You are now a developer." Idan kai so shida, idan ba password a wayarka, ba zai ce ma ka sa pin ɗin nan ba. Idan da pin ne zai ce maka kai so shida. Kun gani, idan nayi yanzu ya ce min already ni developer ne, na riga na zama developer, a developer options nake. To sai yanzu in dawo baya. Kana dawowa baya, ina zaka je? Sai ka zo nan gurin system and updates, sai ka danna akai. Kana danna akai, za ku ga developer options ya fito. Idan baka yi abin da muka nuna maka ba, developer options ɗin nan ba zai fito ba. Sai mu zo me, sai mu danna akan developer options. Muna danna akan developer options, sai mu yiwo ƙasa. Bari mu yiwo ƙasa, ku ɗan yi haƙuri. Muna yiwa ƙasa. Abin da nake so na nuna muku, akwai manhajojin da kwata-kwata zaka ga baka amfani da su akan wayarka, amma me, saboda yawan manhajojin da kake da su, sai ka ga hankalinka duk bai kawo kan application ma baka amfani da shi, kuma wannan application din yana ci maka space. To wannan hanyar da zan nuna muku a cikin settings zai nuna maka duk wani application da yake kan wayarka wadda baka aiki da shi, ko kuma ma ka daɗe baka yi aiki da shi ba, ko kuma baka buɗe shi ba. A duk lokacin da ka kashe wayarka ka kunna ta, zaka iya ganin application ya zama inactive, ma'ana baka amfani da shi. Amma mai duk application ɗin da kake amfani da shi yau da kullum zaka gani a matsayin kana amfani da shi, wanda kuma baka amfani da shi zaka gan shi a inactive, ma'ana baya aiki. Kun ga da kayo ƙasa, ga guri nan da aka ce inactive apps. Abin da ake nufi da inactive, abin da ba ma a amfani da su. Misali, baya yin wani abu akan wayarka. Misali, application ne a kulle, baka komai da shi, kawai yana kan wayarka. To shine abin da ake nufi da inactive apps, ma'ana application da yawa kenan, manhajoji da baka amfani da su, ba guda ɗaya ba, manhajoji. Sai ka zo mai, sai ka danna akan inactive apps ɗin haka. Kana dannawa sai ka ɗan jira. Kun gani, yana buɗe maka. Menene zai fito maka? Duka manhajojin da suke kan wayarka su zaka gani, amma mai yawanci wa'anda baka amfani da su, su zaka gani sun dan fi yawa ma wani lokacin. Wani lokacin kuma zaka ga wa'anda kake amfani da su, su ne zaka ga suna fitowa. Ya danganta dai da yanda kake amfani da wayarka. Idan kana amfani da kowane application a wayarka, zaka iya ganin su wayannan duk suna nan suna aiki. Yanzu misali, kun gani ga wannan 9PSB ɗin nan, wannan application din 9PSB, kun ga me aka ce? Inactive. Kun gani? Kun ga wannan 9PSB agent is inactive, amma mai Access Bank ina amfani da shi, Alert Wema Bank ina amfani da shi. Kun gani, App Assistance bana amfani da shi. To anan zaka ta ganin dukkan manhajojin da suke kan wayarka, amma mai har da wa'anda baka amfani da su. Duk wanda baka amfani da shi haka zaka ga an rubuta mai wannan inactive ɗin nan. Kun gani, inactive gashi nan anan sama. Amma waɗanda kake amfani da su suna aiki, zaka gani gashi active. Kun gani, active wayannan kana. Kun ga wata browser inactive, bana amfani da ita. Amfanin nuna wannan abin shine, idan ka san application baka amfani da shi, kawai sai ka je sai ka cire shi, bai maka ba, saboda me? Yana cin space kuma yana ci ma RAM. Sai ka ƙara yiwo ƙasa. Yanzu idan ka duba duk za ka gani application. Kun gani, wannan active ina amfani da shi. Kun ga mai Diamond Platinum Song. Kun ga wannan inactive, ma'ana bana amfani da wannan application din. To duk application din da kaga inactive ba amfani da shi. Idan kuma kaga active kamar haka, to ana amfani da shi. To wannan ita ce hanyar da zaka ga duk application din da baka amfani da su akan wayarka ta Android.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.